بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a musulmai, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau 1 ga watan 2 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu damar ziyartar wannan gari na Ningi Local Government, Bauchi State, a nan cikin Najeriya. Muna fata Allah shi taimake mu. Ningi ita ce wadda Masussuka tana ƙarƙashin wannan local government na Ningi. Kuma wannan tafiya tamu za mu kai ziyara wani wuri, muka yada zango a nan Ningi don gaisawa da 'yan uwa muminai waɗanda suke Ningi da kuma kewayen Ningi baki ɗaya. So duk wanda kuma yake so ya rikodin, akwai buƙatar ya rufe layinsa don kar a riƙa kiransa ana cikin karatu. Yawwa, duk wanda zai yi ɗauka ya rage, wato ya rufe layinsa. To, taken muhadarar da za mu yi a wannan wuri ita ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Gaskiya ne.
Kuma a rayuwa ba wani abu wanda yake da mahimmanci da Allah ya halicce ka dan shi, ya ce wa ma khalaqatul jinna, Malam Rabi'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya ce,
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ahsanta, shukran, barakallahu fik, Malam Rabi'u Masussuka. So, na farko, kowane ɗan adam an halicce shi ba a bashi shawara sadda aka halicce shi ba. Ya dai gan shi duniya yana rayuwa. To, Allah da ya halitta ka sai ce, to ga dalilin halittai, asalin dalilin da yasa aka yi ka, dalilin ka zo ka yi bauta ne. To, tun da an halicce ka dan bauta, duk wani abu da za ka yi duniya, to bautan nan tafi komi mahimmanci domin dan ita aka yi ka. Duk abin da za ka nema duniya, to ka neme shi don ka samu dama da za ka bauta wa Allah. Akwai abubuwa na rayuwa tun da ba a zuwa lahira sai an biyo ta duniya. E, wajibi ne ana neman duniya, amma ka nemi duniyan don taimaka amfani ka nemi lahira. Shi yasa muminai na ƙwarai suke cewa, "Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Dan haka kenan wajibi ne duk wanda aka halicce shi ya zo duniya ya sani bauta ta hi komi mahimmanci a wurinsa, domin don shi aka yi ta. Don kai, don ita bautai aka yi ka. Shine ma'anar wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To don haka abin da muka zo mu karanta a wannan wuri shine zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kenan ita kanta bautai bai yiwa a yi ta sai in an samu zaman lafiya. Duk abin da ka sani na rayuwa ba za ka ji daɗin yinsa ba sai in kana zaune lafiya za ka yi shi. Mu ɗauka kana neman mulki. Shin ba a zaune lafiya za ka ji daɗin gudanar da mulki? Talakawa ma suna yin bore, ya zama mai mulkin ma sai dai ya tsere ya ba su. Ya ishe ku aya, akwai ƙasashen duniya waɗanda talakawan suka yi bore suka kashe masu mulkinsu. Da haka kenan zaman lafiya ya fi zama mi? Ya fi zama ɗan sarki, hamma ya fi zama shi sarkin kanshi. Amma taken na Hausawa, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Kenan sai ya zama kai kuɗi kake nema. Shin bayan ka nemo, ina za ka iya zaunawa ka ci kuɗin da ka tara in ba a zaune lafiya? To na hannunka in ka ƙarar da su, in za ka je nemo wasu sai ana zaune lafiya za ka nemo. Sai ya zama kai karatun addinin ma kake so ka yi, so kake ka zanna ka haddace Alƙur'ani, so kake ka je ka nemi fassara. Ba a zaune lafiya, shi kan shi malamin ina ne hilin da za ku zauna kai da shi ka ɗauki karatun? Dole sai in ana mi? Sai in ana zaune lafiya. To ina so in jawo hankalin muminan duniya su san darajar zaman lafiya da mahimmancin zaman lafiya.
Kuma in muka ce zaman lafiya, za mu ɗauko karatun yanzu cikin Ƙur'ani. Ba yana ma magana tsakaninka da hukuma kaɗai ba, yana ma magana tsakaninka da hukuma da malamai da masu kuɗi da talakawa, 'yan uwanka da danginka da maƙwabtanka, duka ku zauna lafiya da su yadda Ƙur'ani ya karantar da mu. Kuma duk wanda ya sake ya ƙi zama lafiya, to ba wancan wanda ka tada ma hankali abin zai shafa kaɗai ba, har kai da ka hana a zauna lafiya, kai ma ba za ka zauna lafiya ba. Ku tuna ɓarayi sun hana mutane su zauna lafiya, kullum fashi suke, su ma kuma ba su zanne lafiya, kullum hukuma neman su take. Don haka kenan idan kai zaman lafiya, tashin harko ka taimaki kanka, sannan kuma duk wanda zai mu'amala da kai shi ma ka taimake shi. Idan kuma ka ƙi zaman lafiya, tashin harko ka cutar da kanka, kuma duk wanda za ka yi mu'amala da shi, shi ma ka cutar da shi. Kuma duk abin da kake so ka yi na rashin zaman lafiya, kai ma ba ka so a yi ma. A batta so kake kai sata, kai kana so a yi ma sata? So kake ka je kai ƙarya ka cuci wani, kai kana so a yi ma ƙarya a cuce ka? A batta so kake ka je kai ta'addanci, kai kana so a yi ma ta'addanci? Duk abin da ka san za ka yi mara kyau, ba ka so a yi maka shi. To tunda har ba ka so a yi ma, kai kuma menene dalilin da zai sa ka yi wa wani?
Hana wani hana kai.
Hana wani hana kai. Saboda haka zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk lokacin da za ka musguna ma wani, ka ɓata ma wani rai, hatta in kana so ka ɓata mashi rai, to tashin farko kai ma sai ka ɓata rai tukun don ran shi ya ɓaci. Ina so ka zo kana min faɗa kana dariya, kaga in raina zai ɓaci. Ashe tashin farko ɓacin rai sai ya hito daga wurin ka tukunna, sannan dan ka samu damar ran wancan ya ɓaci. To duk abun da ka san za ka yi na cutarwa tukun daga wurin ka zai fara fitowa, sai ya fara cutar da kai. Da haka kenan zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
ya fi zama
Saboda haka sai Allah ya gaya mana wa'budullaha.
Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Wa bil walidaini ihsana.
Allah mai girma da ɗaukaka sai ya gaya maku tashin farko za a cire shi ɓangaren bauta. Duk wani da ka sani ba a bauta mashi, Allah kawai ake bautata mawa. To sai ya fidda kansa a nan ya ce wa abudullaha, ku bautawa Allah. Duk abun da ya zama na bauta ne, to nan kuma janibin Allah ne. Iyaye Allah ya gaya masu su kuma ga nasu matsayin, wa bil walidaini ihsanan, su kuma uwa da uba a kyautata masu. Ashe tashin farko ɗan adam lambar farko shine ya fara kyautatawa iyayensa. Ba ƙaramar lalacewa ba ce a ce ka haifi ‘ya'ya, ‘ya'ya girɗa girɗan ƙatti, amma kai kuma su bakka cikin wahala ba su taimakonka. Ya nuna su ‘ya'yan ba sa neman albarka. Duk mutumin da yake so a taimake shi, shi ma ko bayan ƙarfinsa ya ƙare, to ka yi amfani da ƙarfinka ka taimaki iyayenka. Saboda haka in sama ake zuwa a katso ta hanyar halak, je ka sama ka katso ka taimaki iyayenka. Ba daidai ba ne ya zama ga ku inuwa kwankwance, amma kuma ga iyayenku can suna wahala. Sun yi wahala da ku kuna ƙanana, kun girma ƙarfinku ya kawo, amma kuma kun gaza taimakonsu. To, kuna bari sai an je lahira kuke tsammani akwai wanda zai taimaki wani?
Babu.
Ranar kiyama, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhil lillah. Da aka ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an, wani rai bai iya amfanawa kowa, wal amru yawma izin lillah. Ran nan a yi ko a bari hannun Allah yake. Don haka duk wanda ya ce zai taimake ka, ce baka tunna. Amma in an je lahira bai iya baka.
Baya yi.
Ashe tashin farko da iyayenka suka haife ka, sun haife ka lokacin da baka iya amfanin komai. Ba mai son ka sai su, so na haƙiƙa na dole. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Allah ya halice ku tun kuna ‘yan tayi. Allah mai girma ɗaukaka ya ce, wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Ashe Allah ya yi ku a lokacin da Uwayenku su suke taimakon ku, komi sai dai su yan maku cikin nasu. Ka zo duniya baka da hankali, su za su riƙa maka huɗuba da nasiha cikin hankalinsu suke iba suna yan ma, su ce kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Ka zo maciyaci, hatta kuɗin aski sai da aka haɗu dangin uwa da na uba aka ba da. Kenan a cikin arzikinsu suke ciyar da kai, su shayar da kai, su yi maka sutura. Ana nan har suka sanya ka wata hanya ta ilimi da zai amfane ka. Kuma a daidai lokacin duk maganar da ka ɗauko su za a zo a yi magana. Idan ka mari ɗan wani, kai za a masallama. Duk abun da kayo, kai za a zo a sallama a yi maka shaidi. To ran nan sai ya zama da ƙarhin shi ya yi amfani ya nemo maka abun rufin asiri, da lafiyar shi ya yi amfani ya nemo maka abun rufin asiri, da kuɗin shi ya yi amfani ya tallafi rayuwarka ka girma. Ran nan bayan ka girma, amma kuma sai ka bar shi yana wahala, kana da damar da zaka je ka neme ka taimake shi. Ɗaya daga cikin lalacewa kenan. Shine Allah ce wa bil walidaini ihsanan, uwa da uba ku kyautata masu. To tashin farko mumine mutanen Allah, muna kiran ku, duk wanda ya san yana da iyaye, wani Allah ya masa arzikin yana da uwa yana da uba, wani kuma Allah ya raba shi da ɗaya ya ba ɗaya, wani kuma sai da iyayen suka rasu ya zama mai wadata, sai dai ya zanna ya fashe da kuka. Duk wanda zai ba, ba uwar shi ba ne, ba uban shi ba ne. To amma kai yanzu kila Allah ya ma rufin asiri, kila kana da lamba ɗaya, kila uwa na nan, ko kuma uba Allah ya rage maka shi, wallahi hanyar shiga aljanna aka baka. Saboda uwa da uba su ne waɗanda har abada ba a canza su, sun zo da kai duniya, ta salar su ka zo duniya. Kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ɗawainiyar su farko, dama wasu suka fare ma duk abin da za ka yi ramako ne, domin an ce ku an fusa kuma ahalikum naran, su suka fare maka.
Haka ne.
To abin da ake so ka yi masu shine ka yi lunkin balunki. To akwai abin da zai iya faruwa, ta yi ka fahimci da'awar Qur'ani, ka gane da'awar Qur'ani gaba da baya, amma kuma an samu jarabta iyayenka ba su gane ba. Bayan ba su gane ba ma faɗa suke yi da kai. To a tafiyar Qur'ani Allah gaya maka ye ka yi masu adalci, ka kyautata masu. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, ya ce fala tuṭihuma, amma kuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan. Allah ce ɓangaren kyautatayya na duniya, ko da mahaihinka bai sallah, ga Annabi Ibrahim babansa bai sallah, amma ya ci gaba da lallamin shi, shi kuma uban na gaya mashi bakan magana, yana cewa la arjuman naka, jajjefe ka zan yi. Shi kuma yana ce mashi salamun alaika, zaman lafiya tsakanina da kai. Kenan a nan mahaifinka ko baya sallah, kyautatawa ta rayuwa, ɗinki yi masa, abinci yi masa, duk abun da ake na taimako yi. Amma kuma idan ka zo za ka yi alwala, za ka yi sallah ya hana, nan kuma ba hurumin shi ba ne, kewaye ka ɓoye kai abunka. Kana cikin sallah sai ga da icce kuma raka'a farko ka yi, me shawara?
Gudu.
Kakka ce ai na riga na kabbara sallah kwan. Fa in khiftum farijalan aw rukbanan. Kakka sake ka tsaya ka ce Allah na gani, yana gani za a buge ka. Da ya ce la ta'lamu da shay'an, ba ku san komai ba, ai ya gaya muku abubuwan da ya sa muku kuma dan ku yi amfani da su. Waja'ala lakum as-sam'a Wal absara.
wal absara. Wal afida.
To da idon ka tunda ya baka ido dan kai amfani da shi, sai ka leka ka ga gora. Abin da ya rage ka ƙara gaba. In kana sallah ko kunama ka gani, yi baya, ɗauko takalmi ko wani abu, ko raka'a farko kai kashe ta, sannan sai ka zo kai sallah. Domin ana neman natsuwa, allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tadma'innul qulub. Ga ya man ga kunama ko sai da zaka natsu.
Babu.
Da haka kenan uwa da uba, Allah ya ce uwa da uban nan ku kyautata musu domin ta hanyar su kuka zo duniya, ko suna sallah ko ba sa sallah. Shine la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Waja'ala lakum sam'a, Allah ya sanya maku ji, Wal absara, ya sanya maku gani, wal af'idata, ga zuciya, ya ce la'allakum tashkurun, dan ku gode masa ne. Da ya ce waja'ala lakum sam'a, as-sam'a ji, ji yana da bambanci da kunne. Kunne sunansa al'uzunu. Shi kuma ji fa?
Sam'a.
Shine as-sam. Wal absara shine gani, yana da bambanci da al'ainu. Al'ainu shine mi?
Ido.
Idon. Shi kuma ido shine, shi kuma ganin shine mi?
Al-absar.
Al-absar. Al-af'idata sai tunani. Yana da bambanci da al-qalb. Al-qalbu shine mi?
Zuciya.
Zuciya. Al-af'idata shi kuma tunani. To wannan yana nuna maka sadda ka zo duniya, ka zo da al'uzunu, kunnen ka zo da shi, amma bai fara mi ba?
Bai fara ji ba.
Bai fara ji ba. Domin ga ka zaune sadda ka zo duniya, in za a kira sunanka baka ansawa. Duk wata shawara za a iya zannawa a yi gaban ka an san baka ji. In ka girma ka fara wayo da za a ce ku ta waje. Amma jariri za ka yi shawara ga jariri kwance, ina ruwanka da shi?
Dona ruwanka babu.
Asam kenan. Lokacin ga kunnen amma ba a sa jin ba. Kuma jin daban, kunnen daban. Leƙa ƙofa kunnen kurma. Za ka ganta ga ƙofar ga babu ba, jin ne Allah ya anshi. Kuma akwai wani sinadari yana can ciki in ka leƙa, wanda in zaka sa tsinke kana taɓo shi zaka yi haka. Ajiya Allah ce, shi yasa ya ɗauko wani danƙo danƙo ya sa cikin kunnen. Wanda wannan shi ke tace ma duk wata ƙura da za ta zo, sai danƙon nan ya tsare. Duk tsafta ka in ka ƙwaƙwalo kunnen ka sai ka ga datti. To kakka ce sai ka ƙwaƙwale shi duka, security ne Allah ya sa maka.
Sosai.
Yana daga cikin ni'imomin Allah wanda ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku zanna ku kama ƙididdige ni'imar Allah ba ku iyawa. Ga kunnen da aka yi shi, maimakon a yi shi zalla nama irin na tunkiya kana tafiya iska na ɗaga shi, sai Allah ya ma shi a matsayin roba, in ka kwanta bacci ya daɗe ya makale, kana miƙewa kuma ya dawo yadda yake. Nawa ka biya aka yi maka wannan aiki? To wanda ya yi kan nan ne ya ce dan bauta. Ba za ka gane amfanin abin ba sai radda ka rasa ido ka ce bari ka yawon likitoci.
Wai.
Duk ƙaryar duniya sai amma.
Babu.
Amma in ka sake wannan ruwan makuri na cikin ido ya tsiyaye, to Allah da ya yi shi bai koya ma kowa yadda ake ruwan ba. Amma ga man fetur an yi na jirgin sama, na mota, an yi yadda za a yi komai na rayuwa. Amma wannan ruwan na ido da Allah ya halitta, duk duniya bai koya ma kowa ba. Shi yasa Amerika da Ingila duk akwai makahi ba su gani. Lalurar ta gagari duniya don Allah bai koya wa kowa ba. Ya al'umma, ga mu Allah ya mana idanuwan nan tulu-tulu muna ta yawo da su. An ce ka zo ka karanta Qur'anin da Allah ya aiko, ka san dokokin ciki, abin ya ma wuya. Baka san darajar gani ba sai ka tadda mara shi. Da za a tadda makaho yana da miliyan 1, duk duniya banda miliyan ɗin nan bai da ko naira, amma kuma bai gani. A ce makaho ga ido ko shakka babu, kana ba da miliyan su darau za su tashi.
Ai 100 zai ba da.
In yana da su zai ba da.
Ai sun yi kaɗan ma haram. Ai sun yi kaɗan.
To kai kuma yanzu ga shi ga idanuwan nan an baka. Kuma Allah da ya baka jin nan da kunne da gani ya ce dan bauta ne, ga kuma littafin bautai. Ga masu koyarwa kuma kyauta ma in ka je ka tambaya za a koya maka. Don haka duk wanda ke da rayuwa ba abun tausayi ba ne, wanda ya mutu shine abun tausayi. Don wanda ya mutu bai da ikon dawowa ya gyara aiki. Mu kuma yanzu ga mu muna rayuwar nan. Don haka al'umma mu yi amfani da wannan lokacin, mu yi abun da zai amfane mu. Ko a duniyance ana neman abun da zai amfana ne a yau, gobe amfanin ya zo, ba wai dole yau za ka yi abu ya amfane ka yau ba. Dukkan masu waya su kulle su yi haƙuri, wani ɗan lokaci ne a kulle waya, a yi haƙuri mu gama. Magana shi ne, wanda ke so ya noma, tunda muna ƙauye bari mu misali da noma. Ina fata an gane. Yanzu idan kana so kaka ta yi ma kyau, shin radda ka tahi shifka ran nan kake yi girbi?
Baya yiwa.
Kila sai ka yi sawu 20 ko 30 baka taba dawowa da ƙaruwa ba.
Ba su girguwa.
Eh? Za ka yi ta zuwa. Na farko in za ka je kuma akwai bukatu kahin ka tafi, dole sai ka ci, ka sha, ka ban ma iyali, sannan ka ce gone kuma ba wanda ya.